Wa ghadiba Allahu alaihim, Allah yayi fushi da su, wa la'anahum, sannan yayi tsinuwa a gare su, ya kore su daga rahamarsa, wa adda lahum jahannam, sannan ya tanadan musu azaba ta wutar jahannama, wa sa'at masira, sanu dai tabbas makoma ta munana. Wace makoma ce wadda ta kai wannan muni? Ku duba ku yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi mataki mataki na azaba a gare su saboda sun munatawa Allah madaukakin sarki. Bal zanantum an lan yanqaliba ar-rasul wal mu'minuna ila ahlihim abadan wa zuyyina dhalika fi qulubikum wa dhanantum dhanna as-sawi wa kuntum qauman bura. Allah madaukakin sarki yake cewa ga bayinsa waɗanda yake sun kafirce ga Allah, mushrikan Makka suke zaton cewa sanda suka sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar garin Makka, sun ki imani da shi, ya taho Madina, sun ɗauka ya tafi kenan fau fau fau, ba zai dawo ba da shi da sahabbansa. Makka ta gagare su, suka muna ta zaton cewa Allah ba zai taimake su ba, kuma Allah din ya taimake su, ya dawo da su cikin garin Makka suna a'izzatan alal mu'minin, suna zamantowa masu izza ne a cikin da rigar imanin da suka sanya ko rigar imanin da Allah madaukakin sarki ya sanya musu, kuma kafirai da mushrikai suna zamantowa makaskanta ne a ƙarƙashin su. Waɗannan ayoyi kaɗan ne daga cikin ayoyi da suke buga mana misalai ne yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi kushe akan masu ɗabi'ar munata mishi zato da kuma yadda ya tana wannan hali mummunar azaba ranar gobe kiyama. Shi yasa kasancewar kyautata zato yana shiga babi na abin da ya shafi addu'a, roƙo da bawa zai yi mawa Allah madaukakin sarki akan bukatunsa, akan lalurorinsa, akan yayewar damuwarsa. Sai aka sanya cewa lallai idan har kana so ka samu dacewa a ɓangaren addu'a da roƙo da za ka yi ga Allah madaukakin sarki akan ya biya maka wata bukatarka ko ya yafe maka zunubanka ko ya baka nasara akan wani abu da ka sa a gaba ko ma menene shi, to kar ka yanke zato daga rahamar Allah. Allah madaukakin sarki yake cewa sanda yake ba mu labarin baƙin Annabi Ibrahim da suka zo suka kawo mishi bishara na saƙon da Allah madaukakin sarki ya bashi, qalu basharnaka bil haqqi fala takun minal qanitin. Mun yi maka bishara da abin da yake gaskiya ne, abin da yake tabbatacce ne daga Allah madaukakin sarki, kaka kasance cikin masu yanke zato daga rahamar Allah. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam yake cewa qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. To daman wane ne wanda zai yanke zato daga rahamar Allah? Sai ai mutane batattu wanda yake sun bata, to su ne za su yanke tsammani daga rahamar Allah. Amma duk wanda yake kan hanyar imani na gaskiya, to abin da ake zato ake tsammani daga gare shi shine zai kyautata wa Allah madaukakin sarki zato. Shi sa Allah madaukakin sarki yake cewa ga bayinsa wanda suka yi dumu-dumu a cikin laifuka, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku bayina waɗanda yake sun zalunci kansu akan abin da ya shafi keta iyakokin Allah madaukakin sarki. Kin aikata wancan, kin aikata wancan, kin yi wancan, kin yi wannan, ga saƙon Allah madaukakin sarki gare ki, la taqnatu min rahmatillah. Kada ki yanke tsammani daga rahamar Allah madaukakin sarki, domin shi karan kansa wannan yanke tsammani daga rahamar Allah din laifi ne mai girman gaske. Duk irin yanda zaki saba wa Allah, ki laifi, ki kaza, ki kaza, sanda Allah madaukakin sarki ya aiko da zuciyarki nadama, ka tuba kika cewa lallai kin saba wa Allah, kina neman gafarar Allah, to kar ki yanke tsammani daga rahamar sa, ki nemi gafarar Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki zai karɓi gafaranki, zai karɓi tubarki, domin inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Hadisai da dama sun tabbata ingantattu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke tabbatar da wannan ibada mai girma ta husnul dhanni billah. Daga ciki akwai hadisi wanda yake Ibn Hibban rahmatullahi alaihi ya kawo a cikin littafinsa, wanda hadisi ne ingantacce daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ba da labari akan abin da zai zo nan gaba cikin abin da Allah madaukakin sarki ya masa wahayinsa. Za a fito da wasu mutane guda biyu daga wutar jahannama, ma'ana bayan an riga an yi hisabi an sa su a cikin wuta, sai kuma sai a zo a ciro su su biyu, sai a bijirar da su ga Allah madaukakin sarki. Sai kuma a ba da umarni a ce a maida waɗannan mutane. Sun juya sun tafi, sai shi ɗaya daga cikin wannan mutane guda biyu sai ya juyo yana kallon Allah Maɗaukakin sarki, fayaltafitu ahaduhuma, yana juyowa yana kallon baya, yana cewa da harshensa, ya Rabbi, ya Ubangiji na, wannan ba shine da na yi ba, ba shine abin da na yi kwaɗayi ba, ban yi zaton haka zan samu ba. Sai a ce da shi, menene fatanka, menene raja'inka? Sai ya ce, kana raja'i, ya Allah, fata na shine idan ka fitar da ni daga wutan nan, to ba za ka mai da ni cikin ta ba.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama, ya gafarta masa, ya sa shi aljanna sakamakon wannan kyautata zato da yi wa Allah Maɗaukakin sarki. Ku duba ku ga girman wannan ibada, sakamakon ka kyautata mai zato ɗin, ka yi mishi abin da ya dace da girman matsayinsa da izzarsa da wayarsa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar maka. Kun ga dai waccan "ana inda zanni abdi bi" ta ƙara fitowa ƙarara a cikin wannan hadisi. Kazalika akwai hadisi wanda Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu yake cewa ala manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji yana faɗin cewa, ya ce gabanin manzo Allah yayi wafati da kwanaki 3, ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "La yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla." Kad wani a cikin ku ya sake yadda ya mutu face yana kyautatawa Allah madaukakin sarki zato. Hadisi ne ingantacce da Imam Muslim rahmatullahi alaihi ya rawaito. Kazalika akwai dai wani hadisin shi ma da Anas bin Malik radiyallahu anhu ya rawaito, wanda hadisi ne mashhuri, kusan dukkanin mu in dai an yi karatu na Islamiyya galibi an san shi, hadisul qudsi ne, inda Allah madaukakin sarki yake cewa: "Yabna Adam, ya kai dan Adam, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali." Wannan hadisi ne mashhuri. Ya kai dan Adam, matuƙar ka kasance ka roƙe ni, Allah madaukakin sarki yake cewa, matuƙar ka kasance ka roƙe ni, ka yi fatan samun gafara ta da rahamata, to zan gafarta maka ba tare da amma babu wani abu a cikin gafarar da zan yi maka. Abinda ake so shine wannan ibada din da za ka yi. Kenan abinda Allah madaukakin sarki yake so shine wannan kyakkyawan ƙudurin na zuci. Ya ibn Adam, Allah madaukakin sarki ya kuma cewa: "Law balagat dhunubuka anana as-sama'i thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali." Ko da a ce zunubinka sun kai yawan da sun taɓo saman sammai, to zan gafarta maka matuƙar ka nemi gafara ta akan wannan zunubi da ka aikata ko kake aikatawa. Ya ibn Adam, ya kai dan Adam, in law annaka ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Wannan maganganu na Allah madaukakin sarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaito mana suna nuna mana yadda Allah madaukakin sarki bai rufe mana ƙofar samun rahamarsa ba, bai rufe mana ƙofar tuba ba, sannan ba a ba mu wata dama da za mu munata wa Allah zato ba da irin waɗannan kalmomi da irin wannan maganganu cewa rahamarsa mai faɗi ce. Abinda ake so dai mu mu yi ibadar nan, mu kaskantar da kai, mu roƙa, mu kyautata zato, Allah madaukakin sarki zai amsa mana. Sannan akwai wani hadisi wanda yake ya zo a cikin Sahihain, inda Allah madaukakin sarki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukakin sarki ya halicci rahama. Sanda ya halicci rahama, ya halicce ta kashi 100. Kashi ɗaya tak aka saukarwa da duniya. Duk wannan tausayi da jin kai da soyayya da lallaɓawa da muke gani muna yi wa junanmu sakamakon ƙauna da take tsakaninmu, a cikin kashi ɗayan da muke ta badan badan. Kashi 99 Allah madaukakin sarki ya tanada su, ya aje su, ranar gobe kiyama zai saukarwa bayan sai. Ashe mu kyautata wa Allah zato. Duk irin wannan tausayi, yanzu misalin tausayi guda ɗaya mafi ƙololuwar tausayi da za mu ɗauka shine irin yanda zai kasance uwa tana jin tausayi da jin kan ɗanta. Ku ga irin rahma da jin kai da tausayi da kyautata zato da kuma me da uwa za ta yi wa ɗanta. To fa duk a cikin wannan kashi ɗayan muke ta kai kawo, muke ta kai kawo. Kashi 99 Allah madaukakin sarki ya aje su, ranar gobe kiyama zai raba ta, zai wazza ta, zai mu'amalanci bayinsa da wannan rahama ɗin. Allah madaukakin sarki ya datar da mu da rahamarsa. ‘Yan uwa, a cikin wannan ibada mai girma mutum zai samu fa'idoji masu yawa idan ya kasance ya siffanta da wannan ibada a cikin lamuransa, a ƙudurinsa na zuci da ayyukansa. Babban samara, ma'ana babbar amfani cikin manyan amfaninnuka da mutum zai samu shine husnul zanni billah, hanya ce da take kai mutum zuwa ga samun rabo na aljanna ranar gobe kiyama. Na biyu, hanya ce da take sadar da bawa da sanin cewa lallai Allah maɗaukakin sarki mai yalwar rahama ne kuma sannan mai girman gafara ne ga jin ƙai ga bayinsa. Hanya ce da za ta ƙarfafi ɗan adam musulmi akan cewa lallai ya ƙara dagewa gurin bautawa Allah maɗaukakin sarki da neman agajinsa da tallafinsa, domin Allah maɗaukakin sarki yana inda bawa ya yi zatonsa. Hanya ce da idan mutum ya bi ta to ya yi kwaikwayo da annabawan Allah maɗaukakin sarki, wa bil akhas annabi mu cikamakin annabawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin rayuwarsu da ayyukansu cike yake da kyautatawa Allah madaukakin sarki zato da sakankancewa ga hanyar Allah madaukakin sarki. Hanya ce wadda za ta kai mutum ko za ta sada shi da ita ma wata ibadar mai girma wadda ita ce tawakkali ga Allah madaukakin sarki, jingina al'amuranka ga Allah madaukakin sarki, komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki, ɗaukar ragamar rayuwa ka cokam Ka sanya ta a hanyar Allah Maɗaukakin Sarki, shine mai yin yanda zai yi. Ka roƙa kana jiran ka ga yaya Allah Maɗaukakin Sarki zai yi da kai. Ka yi riko da sababi kana jiran Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake ka ya sanya albarka a wannan sababin da ka yi riko da shi.